Doguwar mace. Cin doguwar mace. A yau ina muku bayani akan cin doguwar mace, wanda zan gaya muku yanayin halittarsu da kuma yanayin cinsu da kuma abin da suka fi so a gurin saduwa. To, barkanku da zuwa wannan tashar tamu ta Uwar Mata. Da farko dai ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, wannan shafin na ma'aurata ne zalla, wanda ba shi da aure da Allah ya je gefe ya kuma jajjaya gefe. Ita doguwar mace da kuke ganin muke bayani a kanta, abu na farko a cikin doguwar mace shine makasarinsu suna da zurfi. Wato zurfi. Zurfi ɗin nan shine in aka ce mace tana da zurfi, well means cewa shine azzakarinka ba lalle ba ne ka isa inda kake buƙata ɗin da wuri. Yeah, suna da zurfi yawancinsu. Ban ce duka ba saboda halitta ce ta Ubangiji. Amma majoritinsu suna da zurfi. Abin da ya sa na ce maka wannan abun nake gaya maka, wataƙila kana ta haƙa ne, kana ta haƙa, baka san ina za ka haƙo ba. To, abin da ya sa na zo nake gaya maka shine idan matarka doguwa ce, to tana da zurfi. Idan zalmalulunka baya isanta, to ga satar amsa. Ga me? Ga satar amsa. Kowace mace da kake gani da kuma kowane namiji, kowa da irin style ɗin da yake so. Amma a yanayin halitta namiji da na mace ɗin duka, akwai yanayin shiga da ake so mutum ya yadda shi zai gamsu da kuma yadda ita matar za ta gamsu. Ina fatan kun gane. To, akwai yanayin shiga-shiga da ake yi. Amma misali yanzu kamar an ce mace mai doguwa tana da zurfi, to kai kuma baka san wani irin ce za ka yi mata ba wanda za ta gamsu irin yadda ake buƙata, ka fahimta? To, sai ka zo kana yi mata wasu ci wanda ba shi ba ne ba, ko kuma wasu style wanda ba shi ba ne ba. Ba na ce kar ku yi sauran style ɗin ba ne. No, za ku iya yi don jin daɗin ku, amma lokacin da aka ce ana so ne a gamsu, to duk abin da aka ce ana so a gamsu ne, to ya kamata ku zama da shi special. Kun gane? Na farko, cin da mace doguwa take gamsuwa shine, kuma sannan wannan zurfin nata ke raguwa shine wannan lanƙwasa kafa da ake yi. Misali, ka kawo mace bakin gado ko kan wani abu take kwance ko yaya, ta lanƙwasa kafafuwanta ta tafa zuwa gurin fuskanta. Kawai iya farjinta kake gani a gaban ka da mazaunanta. To, wannan yana matso da wannan gurin majiyar daɗi ko? Eh, tabbas. Yana matso da majiyar daɗi wanda yakan zo inda ake buƙata, kusa da inda ake so a taɓa, kuma inda ake so a shiga. Ka fahimta? Abu na biyu kuma shine goho. Idan kana da dogon azzakari, za ka iya yi mata goho sosai saboda zai gamsar da ita, sannan zai shige ta yadda ake buƙata kuma yadda kake so ka ci ta, za ka samu gamsuwa ta wannan gurin. Abu na uku kuma shine sliding spot, wato shine wanda za ta hau kanka, ita ce za ta hau kanka tana sliding da kanta, tana saduwa da kanta. To, ta san inda take shigar da zalmalolo yadda zai shiga. To, ‘yar uwata, ki yi ƙoƙarin kina son ki satisfying, ki riƙa hawa kan mai gida, kina abin da ya kamata, kina cin shi saboda ki samu gamsuwa. To, wannan cici da muka bincika, akwai wasu kuma sosai da sosai wanda mace za ta kwanta a hannun kujera, ta shigar da jikinta tsakiyar kujeran kamar one seater ko two seater ko yaya ne, ta dai shigar da jikinta akan kujeran, amma mazaunan da su fito ta hannun kujeran. Ina fata ana gane spot ɗin da muke bayarwa, mazaunanta ya fito ta hannun kujera ɗin, wato ma'ana mazaunanta su zo kan kujera, amma jikinta kan fa duka ya faɗa kan cikin kujeran ɗin. Kun gane? Ita mazaunanta kawai su ne a sama. To, tabbas wannan abun ma shi yana ɗago wannan supporting ɗin yadda za ta zo maka, za ta gamsu, kai ma za ka ji daɗi saboda kana taɓa abun da baka taɓa tunanin cewa za ka taɓa ba, sannan da abun da baka taɓa taɓa mata a ciki ba. Wannan kyauta ne muke ba ku shawara. To, ku kuma kun ga ruwanku ne ku yi mana liking, ruwanku ne ku yi mana sharing, ruwanku ne ku ce mana kun gode. Saboda mu faɗakarwar mu kawai zalla akan ma'aurata ne muke yi, wanda ma'aurata za su ji su ƙaru kuma ya ƙarar da su, kuma mu faɗakar da shi. Sannan mu gaya muku abubuwan da kuke zaune da matayenku ba ku sani ba, maybe ba ku yi musu, ko ba su faɗa muku ba, ko ba ku gane ba. To, wannan yana kawo matsala da yawa a cikin zamantakewar auratayya. Sai ka ga mace tana ta haɗa rai. Kullum ana ce mata saduwa, amma bata taɓa sanin jin daɗin saduwan ba. Domin haka ku ci gaba da kasancewa da mu da wasu tambayoyi.